Alhamdulillah, alhamdulillah. Masu sauraro, barkanmu da wannan safiya ta Juma'atu babbar rana, 28 ga watan Agusta shekara ta 2020 miladiya, wanda ya daidai da 8 ga watan Muharram, hijirar fiyayyen halitta 1442. Sunana Ismaila Mabu SMB. Insha Allahu Rabbi zan ji akalar wannan shiri daga nan har tsawon awa guda. Kamar da aka saba, shirin Kanin Jaridu shiri ne da ke zuwa mai sauraro daga kafar sadarwar ta Guarantee Radio, hasken al'umma, mita 94.7 da ke hada shirye-shiryenta a zangon FM. Shiri ne da ke zakulo muku manya-manyan labarai da jaridun ƙasa Najeriya ke wallafawa, game da gayyato masana su wato domin su zo si mana fashin baki cikin labaran da muka karanto, wanda daga bisani muke taɓa alli da kuma sauraro ta hanyar turo sakonninku. Illa iyaka kullum mukan jawo hankalin masu sauraro da yayin turo saƙonni a tsaftace kalamai, a tsaftace harshe. Wannan zai taimaka mana matuƙa gaya wajen samun natijar abin da ake so. Manufa dai ita ce a sanar da 'yan ƙasa ko al'umma yanayin da ƙasar suke ciki da ma al'amuran da ke zuwa ke dawowa, domin dai su kasance cikin wato sani da kuma al'amuran da ke wanzuwa a tsakanin mahukunta da ma al'ummar baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, a cikin ɗakin namu muna tare da 'yan uwa da suke mana fashin baki. A gefe na na dama akwai Awal Krika Sama. Awal, ai sallama da masu sauraro, Malam Awal.
To jama'a, barkanmu da safiya, da fatan an tashi.
Sai kuma gefe na ɗaya ɓangaren akwai Kallabi Tsakanin Hulana, wadda ko mu ce barkonan tsohuwa ta yi ne ko yajin daddawa ta daka mana ne, ni ban sani ba.
Ai tunda ta ci naman sallah shi kenan kuma.
Shi ne ba 'yar mutan Jingau kenan.
To masu sauraro, barkanmu da safiya tare da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya.
Na tabbata ai masu sauraro za su ce to fa yau kuma ina aka lalubo 'yar mutan Jinga. To alhamdulillah akwai oke. To ina ce kwantan bauna ke kai.
A likimo ne.
To ashe kuna likimo ku. To da fatan kin yunkuro da ƙarfin ki, domin ko shakka babu akwai labarai matuƙa gaya. Sai dan uwa da muke addu'a da kuma fatan Ubangiji Allah ya kara mishi lafiya, wato Ismail Ahmad, wanda ko shakka babu da ba dan yanayi na jiki ba, na san da yanzu muna tare da shi a cikin wannan majalisi, wato jakada kenan, Ambassador Ismail Ahmad.
To Allah ba shi lafiya.
To muna addu'ar Ubangiji Allah ya ba shi lafiya, ya maida mishi kafara. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya jaddada rahama gare su. Muna dakon shigowar dan uwa shi ma da aka kwana biyu, shi ma ma iya cewa shi wannan yajin nashi ma ya fi na daddawa ko?
Ina jin dan barkono dan muntija ne.
Irin jan nan ɗan ƙanana ƙanana. Eh, wato comrade kenan, ma'aji. To muna dakon shigowar shi a gurguje. Ban sani ba akwai jan hankali ko kuma mu shiga cikin shirin mu gadan duba mana da labarai ƙwarai da gaske.
Haka.
Eh, jan hankali, ina da jan hankali da zan yi.
Na'am.
Wanda bisa ga yadda ake samun saukar ruwan sama ba da ƙaƙƙautawa ba.
Haka.
Alhamdulillah an samu saukar ruwan sama. To gaskiya akwai kira ga su hukumomi da su jama'ar gari da a dage a ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji ya kare garukanmu.
Allahumma ajib.
Na kin da ba a so ruwa yake a haukawa. Sannan abu na biyu shine akwai maganar gyaran kwatami.
Ma'ana wato magudanar ruwa.
Mu a nan a cikin birni da kewaye akwai matsala ta kwatami. Wani sai ga akwai kwatamin amma datti da ƙasa ta zo ta rufe shi, sai ya koma kuma yana cin gidaje. To akwai buƙatar mutane su mai da hankali kan gyaran kwataminsu da kuma share magudanar ruwa.
Kuma ka san muna ta jawo hankalin al'umma tun kafin kawo yanzu da mu ɗauki ɗabi'an nan ta wato daina jefa wato kayan da muka yi amfani da su cikin wato ma'ana mu daina zuba bola a cikin magudanan ruwanmu.
Ba shakka.
Wannan yana taimakawa ko shakka babu, Malam Hassan, wajen toshewar magudanan ruwa ƙwarai da gaske. Shi kuma ruwa kin san 'yan magana suna cewar dama shi fa ba a toshe mishi hanya. In ka toshe mishi hanya to ko shakka babu shi ma zai toshe ka ko?
Haka.
To Ubangiji Allah ya sa mu ji alkhairi, Allah kuma ya bamu damuna mai albarka.
Allah ya jarabe mu da abin da za mu iya, kada Allah ya nuna mana abin da ba za mu iya ba. Dukkan abin da muke jin tsoro kuma muna addu'ar Ubangiji Allah ya mana hijabi da shi. Muna ɗauke da jaridu kamar haka: akwai jaridan nan ta Daily Trust wanda kamfanin Media Trust ke bugawa. Muna ɗauke da jaridan nan ta Voice of Liberty wanda kamfanin Ata Communications ke bugawa. Akwai jaridan nan ta The Punch, watakila ma duba wani sashe na jaridar Vanguard da kuma Nation, amma ya danganta da yanayin lokaci ko shakka babu. Bari mu fara da wato jaridar Daily Trust. Babbar mukaddama ta jaridar Daily Trust shine wato jami'an sojan Najeriya sun samu nasara kan wato sun samu nasara tarwatsa 'yan ta'adda ko 'yan ta'adda kayar baya a yankin Nasarawa. Labaran da ke biyewa wannan labari shine wato su 'yan ta'adda ɗin da ake zargi su 410 sun miƙa kai, bi ma'ana sun ba da kai bori ya hau. Sai kuma aka samu wani labari da ke biye mashi baya, aka ce wato hukuma su kansu ɓangaren sojin Najeriya din sun tarwatsa wata ma'aikata da ake zargin bam ake yi a wannan yanki din. Dai akwai labarai matuƙa gaya wanda kuma yake nuna cewar kamar misalin mutum 11 daga cikinsu kusan sun gudu daga yanayi na ok, wasu mutane ne kusan aka ƙi karɓar su daga Niger kenan, ba ma'ana Niger ɗin take nuna ba mutanensa ba ne, kimanin shekara 11 baya kenan. Dalilai da ƙwararru suka faɗa da yake sa iri-irin waɗannan ƙungiyoyi suke daɗa wa kansu ƙarfi da kuma samun haɗaka a junansu yayin gudanar da ire-iren waɗannan ayyukan nasu na ta'addanci. Wannan muƙaddama Kirika sama ya kamata mu kalli ta ƙwarai da gaske, musamman irin nasarori da ake ganin ana samu da kuma abubuwan da suke zuwa su dawo. Wannan mutane su ma an ce wasu mutane ne da ake musu lakabi da su ma ko Darus, na manta yadda sunan yake, amma dai ana tunanin su ma suna da nasaba da
Wannan sama da shekara kusan 10 za a ce wannan mutane sun wanzu a wannan yanki na tsakiyar Najeriya, shine ake cewa kamar Nasarawa.
Ka san da ana tunanin shekara 11 baya a Niger suka fara kafa
sansani. Su tun da waɗannan tashin tashina ta gabas maso arewa maso gabas da kuma wadda ta taso daga yankin Zamfara, Katsina da wani yanki na Sokoto, sai ta sa wancan ba su da tasiri a kafafen watsa labarai.
maso gabas
To amma yanzu tunda abin ya faɗaɗa, tunda ƙasashen duniya da kuma masu sa ido akan al'amuran tsaro suna ta ba da makaloli akan cewar wannan abin fa faɗaɗa yake ya kai zuwa tsakiyar Najeriya, inda ana tsammanin su waɗannan 'yan tada ƙayar baya sun kwarara sun can. To saboda haka akwai yiwuwar cewa tunda har yanzu ne muna magana akan bayanan sirrin nan, bayanan sirrin nan su ne mafi muhimmanci a harkar tsaro. Duk abin da za a yi dole sai an samu bayanan sirri. Saboda haka wannan ba ƙaramin a hoɓɓasa ba ne da aka ma gano wannan, kuma dole gwamnati ta tsaya tsayin daka ta tabbatar cewa an tafikar da al'amarin yadda za a yi manajin ɗin mutanen nan a bisa ga yadda ba za su zamto cewa su ma sun tada wata sabuwar fitina ba a arewa maso tsakiya.
Wato kar ka san ma da kake wannan maganar, kada ka manta shekara 11 fa ana zargin cewar a nan yankin Niger an taɓa maganar cewar akwai wa'innan mutane, har aka zo aka kai matsayin da yanzu an je an same su ma a Nasarawa, kuma samun da aka yi musu da yawa daga cikin mutum 410 nan da aka ce sun ba da kai fa ƙanana ne da mata, ƙananan yara ne da mata, bi ma'ana su shugabannin kamar an ci sun gudu da abin da ya kama da haka.
To ai ka san shi labari irin wannan idan ya zo baka iya a karkare shi ka ce iya abin da gwamnati, akwai abin da gwamnati ba ta iya
ba za ta iya fito da shi ba.
Shi ake cewa classified information, ba za ta iya fito karar ta gaya ma ba. Amma duk lokacin da aka ce ma ga waɗansu mutane sun ba da kai, wanda ake tsammanin waɗansu mutane ne 'yan tada kai ba ko 'yan tashin masu tada hankali a wani yanki, to ci gaba ne, ci gaba ne, domin shi wannan a shiri da gwamnati take yi na deradicalization da ake ce masa a turance, na a canza halayyar mutane, abu ne mai kyau.
Tunda duk duniya ana yin sa. Duk duniya ana yin sa, abu ne mai kyau. Kuma in dai an samu mutanen nan, an waɗansu sun ba da Sun ba da kai.
Sun ba da kai.
To akwai yiwuwar waɗansu ma su zo su Yawwa.
Su ba da kai. To Hafsat, duba da yanayi ne na tsaro, harka ce mai sarƙaƙiya matuƙa gaya, kuma ƙwararru sun yi bayani cewar dalilai da yawa da suke sa irin wa'annan mutane su dinga haɗe kawunansu da sauransu, har ma aji yanki kaza sun shiga hidimar yanki kaza, yana da nasaba da kamar yadda shi Kirika Sama yake magana, intelligence report da sauransu. Wato duk wata structure ta tsaro Najeriya tana da ita, kama daga ɓangaren 'yan sanda, ɓangaren sojin sama, ɓangaren ba da bayanan sirri, ɓangaren DSS, ɓangaren ɓangaren ɓangaren, ba za su lissafu ba. Da yawa ana tunanin cewar akwai wato matsaloli na rashin kulawa da su jami'an tsaro ɗin, musamman ta hanyar ba su haƙoƙinsu a yayin da suke fili. Akwai rashin wadatattun kayan aiki, akwai rashin ɗiban jami'an tsaro ɗin nan yadda ya dace domin su isa ga taimakawa wajen samun nasarar aikace-aikacen nan, wanda a baya mun sha jin mahukunta su ce sun ba da umarnin a ɗebi ma'aikata, musamman 'yan sanda, a ce 10,000 da sauransu, girma irin na Najeriya. Ba kya ganin ya kamata a canja salo na ɗiban ma'aikata ɗin da kuma tabbatar an wadata su da kayan aiki? Musamman yanzu in aka ce an ɗebi 'yan sanda 100,000, ai ina ganin ba kasawa ba ce ba. To amma dai ban san me zaki ɗaura ba, Hafsat.
To gaskiya magana, harka ta tsaro a Najeriya al'amari ne wanda yake da wata irin sarƙaƙiya. Sarƙaƙiya shine in dai 'yan ta'adda masu tada ƙayar baya da masu me ake ta'ammali da bindigogi da kayan fada, makamai na tashin hankali, suna da cikakken haɗin kai. Wato har idan wani abu na faruwa a wani guri, har su je su kai musu ɗauki, har su samu wani haɗin kai, har irin kamar wani bayanai yana fita a tsakaninsu. A ce suka a ina ma suka samu gogewa da irin wannan training da suka samu har suke aikata irin wannan ta'annati, har suke tada tashin hankali a wannan ƙasa ta Nigeria. Misali, a ce jami'an tsaro da aka ɗauke su da gogewa, sun yi karatu, mutanen nan fa su masu tada kai bayan nan, mafiya akasari zaka ga a lokuta da ake kama matan da mazan, zaka ga 'yan sanda suna interview da su. Zaka ji an tambaye ka wasu ya sunanka, sunana wane kaza, a ya matsayin karatu, ice ba arabi ba boko. To kaga mutumin da yake ba arabi ba boko yake da wannan talent din da zai zo iya tada wa'annan bala'i'ika. To me isa mutanen da suke da ilimi, ka gane, suke da gogewa, kuma suke a fannin abin da ya shafi tsaron ake samun matsaloli? Sai nake ganin kaman akwai wasu sadarori da ya kamata gwamnati a ce ta kalle Bayan da za a idan an ɗauke ni a matsayin jami'in tsaro, ba a bani kayan da zan yi faɗan da su ba, da zan kare kaina, da zan kare daman su an ɗauke su ne akan abin da ya shafi kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu.
Ta duba, ta mai da hankali. Wannan gaskiya ne.
Zan je in yi faɗa da hannuna ne misali? Su kuma wa'annan mutane masu tada ƙayar bayan nan, zaka ga idan an kama su, zaka ga makamai da su, irin sophisticated makamai gare su, ka gane, bindigu ne. Akwai wanda aka taba sa shi ya tarwatsa wata bindiga cikin 'yan mintuna, ya wargaje ta, ya mayar ya hada.
Wane mutum?
Abin tsoro.
Wane mutum?
To kaga irin wa'annan mutanen da suke waiwa ma ike koya musu yadda ake baje bindiga a mai din ƙwarai da gaske.
To shine ayar tambaya
A fara musu irin tambayoyi, a fara cikakken bincike da har sai an kai ga inda ake so a kai. Misali, ya kamata jami'an tsaro, gwamnati ta dinga kula da haƙoƙinsu gaskiya. Kuma sannan a sama musu kayayyakin da za su dinga amfani da su na wajen tarar wannan aradu da kani. Don aradu da kani, ba za ka je ka tari mutumin da yake da kayan faɗa, kai baka da wani cikakken kaya na Kai kayan aikin ka sun riga sun kwana biyu sun yi sanyi, ko irin tsofaffi ne irin na da an daina yayin su, su kuma sun zo da abubuwa irin na zamani na yanzu.
kayan aiki ba.
Wai shin wa ma ike, an ce an rufe boda a Najeriya, wai ta ina ake shigo da makaman nan ne da wa'annan mutane
To kin ga dai kamar yadda muka faɗa, akwai hukumomi matuƙa gaya. Akwai hukumomi da ya kamata a ce suna kula, musamman shige da fice na al'umma inda ba 'yan ƙasa ba. Kin ga akwai hukumar nan ta immigration. Sannan harkar shigo da kayayyaki da kula da sarrafi da kayayyakin, akwai hukumar nan ta custom da ke da hukumar fasa ƙwauri kenan ko?
Eh, kaga kamar misali kaga kamar shinkafa ɗin nan da aka dinga matsantawa akan shinkafan nan, ana kama shinkafa, ya kamata a ce ana kama makamai.
to duk irin wa'annan
Ka gane, gwamnati ta mai da hankali akan shin wai ba wai shinkafa kaɗai ba, wai ta ina makaman nan suke shigowa? An san dai makaman nan dai ba haifarsa ake yi ba, shigo da su aka yi ko ta sama ko ta ƙasa.
Ya kamata a ce gwamnati ta daɗa matsa bincike, ta sake takura yadda al'amura suke wakana, duba da zaka ga ana shigo da kamar giya a jihar Kano. Kaga ai hukumar Hizba tana ƙoƙari wajen kama.
Wajen kama.
To ya kamata ba su kaɗai din ba, har wannan ya kamata a yi cikakken bincike da kwakwa na wajen tare da bincika motoci da kayan sufuri da ake ta shige da shige.
Na fahimci Hafsat, wannan hukuma ta shige da fice ya kamata ta ƙara ƙaimi, ta sa ido ƙwarai da gaske.
Ta sa ido sosai akan abubuwan da ake shigo da
Tunda misali yanzu in kana magana jirage, har ya kawo yanzu ba a masa lokacin da jiragen za su fara sintiri ba.
Haka.
In kana maganan ta sama kenan, kana maganan harkar ta ruwa, su ma akwai tsari na tsaro da sauransu. To land border ma an riga an rufe ta.
Kamar ta titi ake shigo da al'amuran da Allah dai mana magani.
Allah shi kyauta. Kirika Sama, wannan labari ya fito daga cikin jaridar Daily Trust. Bari mu tafi labari wanda ya shafi jihar Kano kai tsaye, inda mai girma gwamna Ganduje yake cewar shirye yake da ya rantaba hannu kan wato hukuncin nan da wata kotu ta yankewa wani mawaƙi da ake zargin shi da yayi wa fiyayyen halitta batanci. Ke cewar a shirye yake da ya rantaba hannu a daidai idan wa'adin da ya kamata ya ɗaukaka ƙara ɗin yayi bai yayi ko bai yi ba ma dai, shi gwamnatin, ita gwamnatin shirye take da taron taɓa hannu har sai dai idan ya ɗaukaka ƙara ɗin, kuma gwamnatin ta ce shirye take da ta ita ma bu wannan ƙara ɗin ya ɗaukaka daga mataki na farko har mataki na ƙololuwa. Kuma sun yaba da hukunci ɗin a yayin da yake tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi addini da sauransu dangane da hukuncin da kotun ta yanke. In ji mai girma gwamna yake cewa shirye yake da yaran taba hannu kan wannan hukunci. Bari mu haɗe shi da wannan labari, a musamman labarin wato ma iya cewa murna ce ko kuma yaya ne, wato babban bankin tarayyar Afirka da aka fi sani da African Development Bank sun sake zaɓar shi wannan shugaba nasu ɗan Najeriya mukamin shugaban wannan banki ɗin har tsawon wa'adin shekara 5 a karo na biyu kenan. Ko shakka babu wannan an yi ta baba, na san Kirika Sama ba za ka rasa abin faɗa ba, amma dai ga labaran guda biyu daga cikin jaridar Daily Trust.
To wannan labari da ya fito daga a fadar gwamnatin jihar Kano, wani abu ne wanda ake cewa na ba sabon ba. Wanda
To ba sabon ba shine ba.
In ka duba al'amari ne wanda ana aikata ko kuma hukunce-hukunce suna wanzuwa a kotunanmu, amma da wuya ka ji irin wannan al'amari ya afku.
Wannan ayaba kenan.
Abin ayaba ne, ko shakka babu abin ayaba gwamna ne faɗan ma, wato shi bature ke cewa one step forward kenan, an ci gaba ne, saboda inda ana yin irin wannan hukunce-hukuncen, to da ina tabbatar irin wannan taɓargazan ma ba za ta riƙa faruwa ba.
Haka.
Saboda gani gawa ne zai ishi wani tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Sannan wannan shine zai sauko ga mutane wanda suke kashe-kashe babu gaira babu dalili.
Ko kuma irin
'Yan sanda za su kama, su bincike, su gabatar a gaban kotu, kuma sai ka ji magana babu ita.
Haka.
Kuma ko da an bi tsari na shari'a, an gabatar da hukunci, shikenan sai ka ji magana ta ƙare, babu ita, babu dalilinta. Wannan abu da mai girma gwamna ya, duk da na san cewa kafin mai girma gwamna ya ɗauki wannan matsaya, sai da ya zauna da duk wanda ka sani yana da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari. Kuma dama akwai su ƙungiyoyi na rajin kare haƙƙin ɗan adam sun shigo sun nuna cewa ba su goyi baya ba. To wannan abu ba ma ruwanmu da su ai dama a ciki. Abu ne wanda ga su dokoki, in suna amfani da waɗansu dokoki ne, to wannan shi ma hukuncin da aka yi dama doka ce ta faɗa na addinin mutumin nan da ke tun da yadda ce. Duk lokacin da mutum yake bin wani addini, aka kuma dokokin da suka tsara addinin nan, za a ce mai to in kai kaza to Kaza ne za a yi ma.
za a yi ma kaza.
To saboda haka abin da mai girma gwamna yi abu ne wanda yake na abin ayaba, abin kuma a ƙara ƙarfafa masa gwiwa ne. Lalle wannan abu tun da shi ma dai yana da waɗansu kamar damammaki shi wannan mutum na
Ya shi ne gwamnatin ta faɗa ta ce ko da ya ɗaukaka ƙara ɗin, za ta bi ƙarar har sai ta tabbatar.
Kotu yana da wahala ka ga a kotun ƙasa in ta yanke hukunci, ta sama ta kware mata baya. Saboda haka wannan abin ayaba ne. Shi kuma game da Maganar da kai na Femi Adesina.
Ba Femi ba, Akinwumi Adesina.
Akinwumi Adesina, African Development Wannan ka san an sha kwarbai.
Na African Development Bank. An sha kwarbai ƙwarai da gaske.
Aka zo aka fa mai kwamiti na bincike, ana zargin sa da waɗansu abubuwa na ba daidai ba, kuma kwamiti ya zo ya wanke shi. To saboda haka daga ƙarshe aka zo aka kafa, aka girka wannan zaɓe, aka kuma ci. To wannan al'amari gaskiya ci gaba ne ga ita ƙasa baki ɗaya. Kuma in ka duba dama yana da a tsari mai kyau shi. Abin da ake cewa record ɗinsa, record ne mai kyau.
Track record.
Track record mai kyau ne. Saboda tun yana minista a Najeriya na agriculture.
Na agric.
Yawwa, za ka ga cewa ya yi abubuwa masu muhimmanci, ya kawo ci gaba a harkar noma gaskiya. Kuma shi kansa ya taimaka wa gwamnatin ƙasar nan ta fuskoki daban-daban na bada tallafi ga harkar noma, wanda inda ba don wannan ba, ba zai ba da wannan damar ba, kamar yadda ba a samu damar da aka samu ba.
Aka samu ba.
Wannan abu muna taya shi murna kuma.
To kenan idan haka ne, Hafsat, kusan kamar yadda shi Kirka Samma ya faɗa a baya, an sha kai ruwa rana musamman wajen ganin cewar bai dawo wannan mukami nashi ba, wanda har ƙasashen duniya sun shiga cikin al'amarin, musamman ƙasar Amurka yadda ta shiga cikin wannan batu. Duk da cewar ita a su waɗanda suke da wato jari a wannan banki ɗin na Afirka sun yaba matuƙa gaya da irin nasara da shi Akinwumi ya kawo a wannan banki daga tsawon lokacin da ya samu jagoranci zuwa lokacin da dab da lokacin da za a sake zaɓen nan. Sannan ya samarwa da bankin wato ci gaba fiye da yadda ake tunani da ma ƙasashen Afirka. Ba kya ganin yanzu kamata yi a ce an mai da hankali wajen gina Afirka, musamman ƙalubale na talauci da yake damun ƙasashen Afirka da kuma rashin kyawawan tsare-tsare da kyawawan manufofi na shugabanni? Ta yaya ake gani, shin Akinwumi a iya cewa yanzu ya cinye wancan kalubalen ya wuce kenan, ko kuma a zai ci gaba da tunkarar wani babban ƙalubale ne?
To, kafin na yi magana Akinwumi, zan sake koma baya.
Baya, musamman wancan, duk da na ga kin yi rubuce-rubuce akan wancan hukunci dama.
Ai abin sha'awa ne ƙwarai da gaske. Jiya na ji farin ciki yanda baka zato, fiye da yanda baka zato. Saboda wannan wani abu ne wanda ya faru wanda bai taɓa faruwa ba a tarihin jihar Kano. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, jiya na nanata wannan suna na wajen nuna kishinsa a bisa wannan ta'adi ta'annati da wannan matashi ya saki baki akan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wani abun baƙin ciki ne ƙwarai da gaske, abun tashin hankali, kuma abun takaicin wai ɗan unguwar Sharifai. To, ala ayyi halin dai, wannan abubuwa da suke faruwa, idan ba a taka abun burki, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗi maganganu na cewar yana dab da zai sa hannu idan har, to muna fatan Allah isa kotun da zai za a sake ɗaukaka ƙara ta sake nanata irin hukunci na kotun ƙasa. Muna kuma fatan Allah ya sa a zartar masa da wannan
Kusan dole a daidai wannan gabar zan tafi teburin Alhaji Gambo Alƙali, alabashi idan muka dawo sai ki ɗaura. Alhamdulillah, mai sauraro, barka da jimirin sauraro. Idan yanzu ka kunna akwatin rediyon ka, kana tare da mu cikin shirin Kanin Jaridu kai tsaye, shirin da ke zuwa ma daga kafar sadarwa ta Guarantee Radio cikin al'umma, mita 94.7. Kai tsaye muna tare da Kirika Sama da kuma yar mutan Jingau, kallabi tsakanin huluna. Hafsat, a gurguje, na ji an yaba da wato mahukuntan jihar Kano matuƙa gaya, musamman wajen yunkurin ɗaukan wannan mataki.
Wannan mataki, saboda wannan shi zai daƙile waɗanda suke da niyyar zuwa su saki baki ko su faɗi wasu kalamai marasa daɗi wanda za su iya janyo mana fushin Ubangiji Subhanahu wata'ala, za su daina gaskiya.
Kwarai da gaske. To muna fatan wanda aka yi
wanda zai sabansa ya dinga yi a zuciyarsa.
To Allah shi kiyaye, Allah Ubangiji ya kada yadda mu zamar, kada yadda a zamar da mu.
tsare mana
Allah ya mana jagoranci. Bari mu shiga wannan labarai sun fito ne daga jaridar wato Daily Trust. Bari mu shiga jaridar nan ta Voice of Liberty, inda kusan ita ma ina ga akwai labarai guda biyu da za mu ɗauka. Akwai wato labari mukaddama ta farko a cikin ita wannan jarida ta wato Voice of Liberty shine wato afuwa da shugaban ƙasa ya yi wa Ambrose Alli da wasu mutane guda uku. Wato Ambrose Alli Tsohon gwamnan jihar Bendel kenan, kusan in ban manta ba a wancan lokuta din an yanke mashi hukunci ne na wajen shekara 100 ko a kurkuku. To fa.
Gwamnatin soja ce ta yanke mai hukunci.
Malama Hafsat, na ga kina shika dariya.
To ai shekara 100 ne.
Eh, wato tsohon gwamna ne, kuma an zarge shi da wato sama da faɗi da wasu kuɗaɗe da za a yi aiki a wannan lokaci da ba su kai miliyan 1 ba ma. Na ganin naira 900,000 ne.
Da 83.
Yawa, to kin ji fa.
A kanta aka yanke shekara.
Eh, aka yanke. To yanzu dai ya samu abin nan da ake cewa presidential pardon. A cikin wannan jarida ta Voice of Liberty akwai maganar shi mai girma gwamna ɗin da ya ta jaddada wancan matsayi nashi, wanda da mariga mun yi wannan bayani cewar shirye yake da ya rantaba hannu kan tabbatar da wancan hukunci na wancan bawan Allah. Akwai batu shi ma a dai jaridar Voice of Liberty ɗin da ake cewar wato kimanin dalar Amurka biliyan 12 ne Najeriya take rasawa yayin wato a duk shekara saboda sanadin rigingimu da faɗace-faɗace da sauransu, in ji USAID take faɗan wannan magana. A Kirika Sama, ga shi 'yar mutan Jingau, na ga dai ta jinjina wannan shekara 100 duk da cewar pardon, an samu presidential pardon da sauransu, afuwa ta shugaban kasa wanda kundin tsarin mulki ya ba wa wato shugaban kasa da ma dukkan wasu masu iko, musamman tun daga jiha, mataki na jiha zuwa mataki na tarayya ko lokaci zuwa lokaci su dinga ba da irin wannan alfarma ko afuwa.
Kasan Kasan shi mai girma a ministan shari'a shi ya rubuta takarda na akwai wani kwamiti da ake cewa Prerogative of Mercy, wanda shugaban kasa ne ke jagoranta da kuma sauran tsofaffin shugabanni. Su ne suka zauna suka yafe musu, kuma a cikin yafiyar da aka hadda kusan mutum uku ma, ba shi kaɗai.
Ba shi kaɗai ba ne, wajen mutum 45 ne dai an faɗi dai.
Akwai ma mutum uku wanda su ne nasu ya fi zama ya fi fitowa fili, wanda suka yi ƙoƙarin juyin mulki a wancan lokacin.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ka san shi irin wannan al'amari abu ne wanda yake nuna kamar jin kai ga waɗansu wanda suka taɓa riƙe mukami a ƙasa kuma aka kama su laifi. Kuma ka san a lokacin ai akwai shi Gabriel Igbinedion da ya biya naira miliyan 1 ma aka sake shi, da har ya an kai shi prison. To wannan abu ne wanda dama ƙasa sun ana yi a ƙasa a duk lokacin da aka zauna wanda ake cewa taron Council of State, ana yafe wa mutane wanda aka ga ya kamata a yafe.
To Kirika Samma, kada ka manta da ka kawo wannan batu, taron Council of State, taron fa ya samu halartar manyan shugabannin tsofin shugaban kasa, shugabannin ƙasar nan. Akwai Yakubu Gowon, akwai shi Goodluck Ebele Jonathan, akwai Abdulsalam Abubakar, akwai tsohon gwamna, a tsohon shugaban mulkin soji Ibrahim Babangida, amma dai ba a ga shi kuma Baba ya zo ba, ma'ana Obasanjo kenan. Yar mutan Jingau, a gurguje domin mu shiga cikin wani labarin, ya kike ganin irin wannan alfarma ta shugabanci da ake wa bayan Allah, duk da na jikin jinjina shekara 100 ɗin nan, amma kada ki manta ba yanzu ba ne, a baya ne, a lokacin mulkin soji ne, Jingau.
To ai lokacin ne aka dinga cewa ana ta yanke wa mutane shekara 300 ko 200. Ai abin ne dole.
Sai ki ce ina ma yanzu ne ko?
Eh, ya kamata, saboda akwai mutanen da suka kamata a yanke musu irin wannan hukunci saboda laifinsu ya kai ya kawo.
Shi ne ba.
To ni dai dan abin da zan iya cewa a nan a gurguje shine ya kamata a ce, me zan ce, mahukunta su dinga yin abin da ya kamata, saboda duba da masu laifuffukan akwai shafafu da mai ma. Ka fahimce ni? Zaka ga cewar mutum ko dan ya riƙe mukami ba ma hujja ba ne wai dan mutum ya riƙe mukami ko ya taɓa yin wani abu dan ya zo ya yi laifi a yafe masa. Shi kuma wanda bai taɓa riƙe komai ba fa, ai wanda ya taɓa riƙe mukami misali, ai mutum ne wanda yake da gogayya, yake da gogewa da jama'a, kuma wanda sunansa ya fita. Ya kamata a ce mutane su kansu suna taka tsantsan akan wajen kare martabar sunayensu, saboda kamar yadda suka yi fice a da kuma duniya ta zo ta sake nanata su a matsayin mutane masu laifuffuka, kaga wannan ba abu ba ne mai daɗi.
To Allah shi kyauta, da fatan wanda aka yi domin su. Naga Kirika Sama yana ta daga hannu.
Ɗan ƙarin da zan yi shine Ka san akwai Abubuwan da wannan afuwa da aka yi, sai ka me wani irin mutum, wani irin laifin mutum ya aikata aka ma ɗaure shi kusan shekara 100.
Hafsat, kin zaburar da shi.
To yanzu in dan ka ɗauki abin da ake aikatawa yanzu, to dan in ka saci naira 983,000 aka ɗaure ka shekara
In ya saci.
In ya saci naira 983,000 aka ɗaure shekara 100, to wani irin ɗauri za ka tunanin yanzu a yi wa wanda ake kai su gaban EFCC yanzu?
Akan biliyoyin kuɗaɗen da ake zargin.
Malala gashin tinkiya, ba magana abin. Saboda haka kaga wannan izina ce ga mahukunta masu kansu cewar tsarin ma cin hanci da rashawa da ake yanzu ba a ma ɗauki hanya ba.
Kenan.
Ai magana EFCC ma ko kaman wasa ne. Saboda haka ga mutum ya zo ya yi badakala, ya yi ta'annati, amma za ka ga kawai abin ya zama kamar labarai ne ake ba 'yan jarida su dan yada. Ya ka ji mutum ya je EFCC ya ɗan ya awa 3, shikenan ya tafi, sai ka ji gaba ɗaya labarin ya sha ruwa.
To in haka ne ma iya cewa ire-iren wa'annan zantuttuka Kirika Sama da Hafsat kuka yi yana da nasaba da abin da ya zaburar da shugaban ƙasa yake cewar ya kamata a duba yanayi na ɓangaren shari'a, kuma kada shari'a ta ta'addanci da abin da ya kama da irin wannan su wuce kamar wa'adin watanni nawa ne, na manta, ko 15 aka ce ko 18, I can't remember.
In ba manta ba, kan wannan tebur SMB ai mun sha yin magana akan yanda tsarin jadawalin yanda ake tafi da shari'a a Najeriya shine duk ummul aba'isan kawo waɗannan fitina-fitinan rashin doka da oda. Inda za su zauna, lauyoyin nan da masu shari'a, zauna a sake fasalin tsarin shari'a, to da ina tabbatar mara cewa mutane da yawa za a musu hukunci daidai da abin da suka aikata, kuma zai hana waɗansu waɗanda suke tunani za su aikata
aikata wasu laifuffuka ɗin.
Kirika Sama.
Ya zame musu.
Wato duk zaman da za a yi, duk canjin da za a yi, kaga wata kalma ƙwaya ɗaya, idan ba a kore ta daga ƙasar nan ba, wallahi ba za a ga yadda ake so.
Wace ce?
Alfarma.
To fa.
Duk wasu bangarori da ka sani, kaga kalmar nan ta alfarma, to zaka ga mutum yayi laifin da ya kamata A hukunta shi, kuma zaka ga an yi hukuncin, an ce a rataye shi, amma sai ka ji labarin a hankali wata ran sai ka ji an ce an yafe masa.
a hukunta shi. Wane mutum?
To kalmar alfarma in dai bata fita a Najeriya ba, to a haka za mu yi ta da bankwalomi ta yawo muna zagaye a guri ɗaya, ba ci gaba.
To Kirika Sama, a dai wannan gabar, saboda girman wannan batu na ɓangaren shari'a, dalili ko shine shi fa talaka a Najeriya ba shi da wani guri da yake zuwa a so samu shi baya da ya wuce mataki na shari'a, Malama Hafsat.
Haka.
Saboda gatan talaka shari'a, shari'a, shari'a. Ga Hafsat ta kawo maganar alfarma. Watanni 2 baya mun ji doguwar takarda da tsohon gwamnan mulkin sojin Kaduna Dangiwa Umar ya rubuta shugaban ƙasa, kuma da akan alfarma alfarma ɗin nan. Ga wa'adin da ya rage kuma ko lokacin da ya rage shi shugaban, ba a ganin iri-irin kira irin na su Dangiwa Umar da irin shawarwari da irin teburan nan suke bayarwa, ya kamata a ce saƙon yana zuwa wajen su masu iko din domin ganin suna amfani da su.
Eh, to ka san ai shi in kai kira ga shugaban ƙasa ka aika mai takarda, to in ya je kan tebur ɗinsa, shi ma ba shi kaɗai zai ɗauki tsari na cewa ya baka amsa ba, ko kuma abu ya taɓa dole. Shi ma ka san duk gwamnati tana da waɗansu matakai da take bi domin ta aiwatar da wani abu. Ba shakka akwai mutanen da suke kiraye-kiraye na magana alfarmanan da ake ta yi a Najeriya, amma idan ka duba cewa su kansu waɗanda suke wannan kiraye-kirayen a baya, su ma alfarma ita ta kai su wannan guraren.
To Allah shi kyauta. A gurguje, wayannan labarai sun fito daga jaridar nan ta Voice of Liberty. A za mu shiga cikin jaridar The Punch. A mukaddama ta farko, to fa wannan wani alkawari ne ko kuma me a ce shiri ne? Gwamnatin tarayya tana shirin wato taimakawa malamai da ke makarantu masu zaman kansu da ma ma'aikata masu sana'o'i da ɗan tallafi, sasa a cikin wani tsari na biyan wasu 'yan kuɗaɗe saboda wannan ƙalubale da aka fuskanta na annobar cutar COVID-19. In ji mataimakin shugaban ƙasa kenan Yemi Osinbajo ke ƙara da cewar akwai tsari da gwamnatin tarayya ta samar, ta samu filaye a jihohin Najeriya guda 11 yadda za ta gina gidaje maɗudai, ma'ana gidaje masu yawa ta yadda 'yan ƙasa za su amfana, masu ɗakuna bibbiyu, a kan kuɗin da bai gaza naira miliyan 2 ba. Duk a cikin wannan labari. Hafsat, na ga kin fara tallan abin goge baki.
To.
Ai wato abubuwan ne dai sai dai mu ce to Allah shi kyauta.
Amin.
Maganar wannan tallafi da za a ba malaman da suke makarantu Yawa, da masu sana'o'i.
da masu sana'o'i ba. Za a sa su a cikin tsari na biyan kuɗi, payroll ba.
To abin da nake kira shine Allah Ubangiji ya sa saƙon ya je hannun waɗanda aka yi domin su. Saboda so tari zaka ga cewar gwamnati ta yi yunkuri za ta yi wani abin alkhairi. Amma tunda gwamnati ita dole ba giza-giza ba ce. Akwai waɗanda za ta sa a matsayin masu wakiltarta.
Su aiwatar da abin.
Su aiwatar da ayyuka, sai kaga abubuwan ba sa ƙarasowa, ko kuma kaga wasu ne daban suke zuwa su dandali wannan tallafin da gwamnati ta ce za ta bayar, ba asalin mutanen da ake so a bawa ba.
Haka.
Da Allah muna kira ga mahukunta da su dinga bibiya idan sun ba fitar da irin wa'annan ayyuka. Wannan abu ne mai kyau gaskiya, saboda yanayin zaman gida da aka sha na annobar corona, gaskiya malaman nan abin tausayi ne, saboda ba su dogara da komai ba, ba su da wani abin yi in ban da wannan koyarwa, Harkar malinta da suke.
Harkar malinta ɗin.
To kuma gashi makaranta ma dai shiru kake ji, wai an shuka dusa.
Kirika Sama, Yemi Osinbajo yana wannan magana ne a taron nan na ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa da aka fi sani da NBA Conference, abin nan da aka kai ruwa ranar da wancan gwamna da aka gayyato shi ma a lokacin. To, baka ganin da alkawari da ko kuma bayanai da ya yi na cewar ga ma tsari na gina gidaje masu yawa a Najeriya domin shi talaka ya amfana akan kuɗi da bai kai miliyan 2 ba, sannan ga tsarin sa su ma'aikata masu ai sana'o'i da kuma malaman private school akan payroll, wani abu ne da ya kamata a ce tunda a gaban mahukunta ne, tunda ai lauyoyi mutane da ya kamata a ce sun bi an al'amura na mahukunta su tabbatar ya kai ga wato su al'ummar da ake so a yi din.
Ka san ita wannan gwamnatin mai ci yanzu ta sha fito da ta sha bujuro da tsarurruka masu kyau, Masu alfanu.
Da tsare-tsare.
Amma abin da zai baka mamaki, sai ka rasa a ina gizo ke sakar. Fito da tsarin malamai wanda suke private school, don duk ka an ce za a biya malamai, to wanda suke makarantu masu zaman kansu kenan, da kuma masu waɗansu sana'o'i.
Ya sana'o'in.
Ko a shekaran jiya gwamnati ta fidda kuɗi kusan zambar kuɗi kusan naira biliyan 8 da za a taimaka wa masu motocin haya. Irin wannan tsari. To amma babban matsalar shine, in baka manta ba, cikin koronan nan, tsarin nan na corona, an ba wa mutane tallafi 'yan ƙasa, wanda a rana a ƙasa da awa 48 an raba kuɗi over 22 billion. Sai ka rasa wani irin tsari mataki aka biya.
Aka babbiya, aka bibiya kuɗin.
Kuma wace irin tsarin, akwai abin da ake ce ma data. Shi wannan jadawalin Da aka bi aka raba kuɗin nan, a ina take?
Ƙididdiga da aka bi.
Kuma in za ka zauna ka bi irin tsari irin namu da wanda ake cewa na kuturin ka nawa, sai ka ga duk wanda ake cewa an ba wa kuɗin nan, sai ka rasa, in ka tara mutum 10 sai ka rasa mutum ɗaya wanda ya mori wannan kuɗin.
Ko mutum ɗaya babu.
Kullum ana fidda kuɗi ana cewa za a taimaka wa waɗansu. Yanzu malaman makarantar nan, bari gama, duk private school da take a Kano ko a Kaduna ko a Katsina ko a arewacin ko a kudu, duk jihohi suna da list ɗin wannan jadawalin tsarin Private schools ɗin.
waɗannan private schools.
Sun san malaman su, adadin su nawa. Saboda akwai makarantun ma da suke neman tallafi daga hukumar Jiha a tura musu malamai ma wanda za su riƙa dan ba su waɗansu allowance allowance, su kuma gwamnati tana biyan su.
hukumomi ɗin.
Idan har za su yi amfani da wannan data daga jihohi, kuma abin nan abin wani kwamiti wanda na kwararru da masu gaskiya da riƙon amana, to wannan abu ne mai kyau. Amma ina tabbatar ma da cewa wannan tsarin zaka ji yadda za a yi da shi.
To muna fatan mu je alkhairi. Hafsat, watakila ta dama tun ɗazu na ga bakin ki yana tallan abun goge baki.
Allah ya kyauta.
Labarin ya fito ne daga jaridar The Punch. Bari mu shiga wani labari a cikin jaridar The Punch ɗin dai. Magana ce ta tsohon shugaban hukumar 'yan sanda, shi ma kan batun magudin nan ne dai, watan panel ɗin, ma'ana wannan tsari na bincike da shugaban ƙasa ya kafa ƙarƙashin jagorancin Ayo Salami. Wato shi kuma yanzu ya yunkuro da binciken tsohon IG, wato Tafa Balogun kenan, musamman wajen gayyatar wato wani jami'in babban bankin nan da ya durƙushe tun a wancan lokaci da aka fi sani da Na ga Fountain Bank kenan na babban birnin tarayyar Abuja. To an binciko an ta kasan ita wannan a lokacin shi Tafa Balogun ana zargin shi ne da laifuffuka guda takwas. Almundahana da kuɗi da tusarrafi da kuɗin ƙasa ta hanyar da bai dace ba da sauransu. To alamar da ta nuna wannan labarin da ke nuna dai kamar an ma karɓe wasu gidaje.
Eh, kasan shi bincike ai harshe gare shi. Harshe gare shi.
To, shine fa.
In kana bincikar mutum na ɗaya, sai ya laso na 10 ma. To kuma shi kasan yawancin waɗannan su masu wanda aka riƙa bincike shekara 10, shekara 7, shekara 6, ai ba a karkare ba an kai kotu amma tabbatar musu da hukunci. Saboda haka binciken su yana kan gaba ce fa ta a dakata a ci gaba da waɗansu binciken kafin a dawo kan shari'a.
Kafin a dawo kansu.
To saboda haka wannan ba wani al'amari ba ne wanda zai baka, ba sabon al'amari ba ne a sake abin da ake cewa revisitation kenan, a sake bibiya wannan a laifuka da mutane suka yi. Kuma sannan ƙwace kadarori da ake yi, ya kamata gwamnati in ta ƙwace kadarorin nan ta sai da su, ko kuma waɗannan idan irin guri ne wanda kamar gine-gine ne, a mai da su. A yanzu akwai ma'aikatu na gwamnati da suke haya, kamata a riƙa ba su suna amfani da su, a musu takarda da komai sun zama nasu, ko kuma a sai da wannan gurare a sa kuɗi a cikin baitul malin ƙasa.
To Hafsat, kamar magana da Kirika Samma yake, musamman duba da ita wannan gwamnatin lokacin da ta shigo magana take ta tattalin arzikin ƙasa, yaƙi da hanci da rashawa, da kuma karkatar da samar da aikin yi ko Da matasa.
Eh, ga matasa. A duk shekara.
A iya cewa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, tun da Mustapha Balogun tun shekara ta 2015 aka samu matsala da shi, a daidai wannan lokaci kuma shekara 15 baya kenan an dawo ana bincikar shi, har ma ana ganin an karɓe wasu gidaje. An ci nasara kenan a yaƙi da rashawa, Hafsat?
Gaskiya da sauran tsalle.
To.
Dalili kwa shine akwai mutane da yawa jingim da suke a cikin kunshin gwamnatin nan waɗanda suka yi laifi. In dai har abin da ita wannan jam'iyya ta faɗa lokacin da take yaƙin neman zaɓe gaskiya ne, to ta fara hukunta na cikin gida. Kamar mai gida ne da iyalansa. Akwai mai gidan da yake yana da mata biyu misali, da 'yan mowa da 'yan bora. Idan 'ya'yan 'yan mowa suka yi laifi, shi kenan su sun sha, sun ruwa ta sha. 'Ya'yan 'yan bora kawai dai ka ji ana ta zane su da bulala, ana musu hukunci. Idan a matsayinka na shugaba kana son za ka yi adalci, shi da na kusa da kai da na nesa, a fara ganin cewar na kusa da kai yayi laifi ka hukunta shi, an ɗauki mataki daidai da wanda yake nesa da kai, shi ma idan ya ba daidai ba za a masa irin wannan hukuncin. Wannan shine adalci. Adalci shine duk wanda ya yi masa, ba wai a ware wasu shafaffu da mai sun yi laifin da duniya ma ta san cewar suna cikin badakalan nan dumu-dumu, amma kuma sai kaga kamar ana ma celebrating wasu daga ciki.
To Allah shi kyauta, Allah shi kyauta, da fatan wanda ake domin su za su sani. Kamar yadda muka yi wa masu sauraro alkawari, za mu jeho musu labarai da ke cikin jaridar nan ta Vanguard, watakila mu basu da su. Wato shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta yake cewar mun shirya yin zaɓe ingantacce, karɓaɓɓe, kuma wato a cikin nutsuwa a Edo State kenan, in ji shugaban hukumar zaɓe kenan. Mun shirya yin ingantacce, karɓaɓɓen zaɓe a jihar Edo, in ji shugaban hukumar zaɓe kenan. Sai jam'iyyar PDP kuma take cewar ba za mu sa ido mu ga ana wato watan da membobinmu ba, in ji jam'iyyar PDP kenan. Sai a wata magana da take cewar wato a yanayin da Mali ta bayanin da Mali take yi akan ƙasar Afirka kenan. Wannan labarai sun fito daga jaridar nan ta Vanguard. Bari mu shiga karanto sakonnin masu sauraro domin kwana ga suna ta antayo su saboda yanayin lokaci. La iyaka za su yi mana haƙuri masu kiran waya ɗin nan. Ga wani saƙo ke ce, "Salam Uncle SMB tare da abokan aiki, barkanku da safiyar Juma'a. Labarin da ya shafi harkar tsaro ya ja hankali na mutuƙa. Allah ya bamu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasarmu Najeriya da ma duniya baki ɗaya." Sako daga Nana Abba Abubakar Kawo, aminan juna. Nana Abubakar, muna godiya, wannan fata na gari ne ƙwarai da gaske.
Ga wani sako ke cewa wallahi anti ami. To fa, wannan saƙon
Ba nan bane.
Sunan shi karkataccen. Ta ga wani sako ke cewa a gaskiya akwai lauje cikin naɗi a harkar tsaro a Najeriya, ya kamata gwamnati ta tashi tsaye. To muna godiya, illa dai ba a sa suna ya suna ba. Kullum muna faɗa cewar lallai in an tashi rubuto sako a saka suna kuma a tsaftace kalamai ƙwarai da gaske. Ga sako kuma daga Ishak M Ishak, saƙon fatan alkhairi kenan. To Ishak M Ishak, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga wani sako ke ce salam malaman faɗan gaskiya, da fatan za mu yi juma'a lafiya, Allah ya tsare mana imaninku. Ni jawabin Ganduje ne ya ɗau hankalina, daga Abdulsalamu Zangon Dawanau, Dawakin Tofa. To Abdulsalamu, muna godiya ƙwarai da gaske. Nan ma ga wani sako ke ce salam, fatan alkhairi a gare ku, dukkan labaran ku sun ja hankalina, Allah ya sada ku da alkhairi, amin. Sako daga Nura Rabiu dan, to Allah ya sa na faɗi wannan su dan dalan gashi, Allah ya sa na faɗi wannan suna na Malam Nura Rabiu daidai. Ga wani sako nan ma yake cewar assalam, fatan alkhairi a gare ku daga mai sauraron ku a ko da yaushe, Ayuba Yargaya. Ayuba Yargaya, muna godiya ƙwarai da gaske. Nan ma ga wani sako ke ce salam jaruman kanin jaridu, barkanku da safiya, duk labaran ku sun ja hankali na, musamman batun sake zaɓen Akinwumi Adesina da African Banks ta sake yi, da fatan za a amfana da aikinsa, daga Hafizu Abban Hanif da Fatima Ƙofar Wambai. To Malam Hafizu, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai sako na 'yan Facebook da 'yan social media, 'yan WhatsApp kai. Tofa su sakonnin nasa ne aron gizansu ake yi. Ga wani sako ke ce oyoyo dadinmu, ni da anti to Janat, Allah ya sa na faɗi wannan suna daidai, Mina. To wannan suna dai gaskiya ban kiyaye yadda abin ya zo ba. Barka da dawowa Malam SMB, almajiri dai dan uwa, masha Allah, Allah ya sa zaman tofa, Allah ya sa ya zama ya amfane mu. To wannan zaɓe da aka yi wa Akinwumi kenan Ambode, 'yan Najeriya suna taya shi murna, suna kuma fatan Allah ya sa ya zaɓe su. Ga wani sako shi ma ke ce masha Allah, da farko dai muna yi ma barka da dawowa, Allah ya ƙara ba ku ƙwarin gwiwa, kuma insha Allah za mu kasance a wannan rana. Tofa, to muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan sako ya fito ne daga Ibrahim Muhammad Kara Gwarzo. Ga wani sako ne ke ce Alalo Basarake da ke Giginyu, shi ma yanayi mana fatan alkhairi. To Alalo, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ga wani sako ne yake cewa duk labaranku sun ja hankalina, musamman batun jaridar Daily Trust inda ta wallafa cewar jami'an tsaron sojin wannan ƙasa sun tarwatsa 'yan tayar da ƙayar baya a yankin jihar Nasarawa, sai kuma 'yan tayar da ƙayar baya da suka mika wuya. A sharhinmu a nan shine Allah ya ci gaba da baiwa sojin Najeriya nasara. Sako daga wato Musbahu Bargo Inusawa. Musbahu Bargo Inusawa, muna ga salam salam. Ismail Awwal Jingau, fatan kun tashi lafiya. Labarin jaridar Daily Trust ya ja hankalina inda sojin Najeriya suka samu nasara kan 'yan bindiga. Fatanmu Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Sako daga Mu'azu Yahaya Hamdallah. To Mu'azu Yahaya Hamdallah, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga wani sako na Mansur Mai Shago Hotoro Arewa kenan, shi ma fatan alkhairi yake mana, muna godiya. Ga wani sako shi kuma nan daga Golden Boy yake cewa salamu alaikum kanun jaridu, fatan alkhairi ga masu gabatar da wannan shiri. Na ji daɗin zuwan Comrade Nura Iro Ma'aji saboda gaskiya gaskiya ne sarkin yakinsa ne, gaskiya ni sarkin yakinsa ne.
Saboda ina jin daɗin fashin bakinsa. To, sarkin yaƙi, gashi kuma har muna ƙoƙarin karkare shirin, ga sarki abin nan kwamarin ɗin bai shigo ba, illa iyaka mana dai muna fatan dai lafiya ƙwarai da gaske. Ya ce kuma Allah ya bawa Ismail Ahmed lafiya da kowa da ku masu gabatar da wannan shiri, kuma ya kamata 'yan Niger Delta. To fa, to ban fahimci wannan ba, bana jin mun ɗauko wani labari da yake da nasaba da Niger Delta ko. Assalamu alaikum, Aminu Musa Ƙaura Goje, labarin ku sun ja hankalina na rashin tsaro. To fa, sharhi na a nan shine, sharhi na a nan. To, wannan saƙo yana nema ya karanta ne kirka sama ga.
Akwai sako daga Basira Atiku, ma'aikaci a hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano.
Haka.
Yana fatan.
To, nan ma ga wani sako na Sanatariya Ibrahim Maitama Giginyu, Environmental Health Officer, Government House, shi ma yana mana fatan alkhairi. Sai saƙon kuma wato Alhaji Sammanin Fatihu, shi ma da yake mana fatan alkhairi, na tabbata yana tare da mu da dukkanin bayan Allah. Akwai Ibrahim na Kaulaha, shi ma da ke unguwar Dabai, shi ma yana mana fatan alkhairi da dukkanin al'ummar da suke sauraron shiri. Duba da yanayin lokaci, ga wani sako na ƙarshe, Malam Ishaq Kawaji ne ko?
Kwalejin ilimi.
Kwalejin ilimi ne to na KAS. To, Malam Ishaq, muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin jagoran wannan gida Alhaji Hafizu Garba da shugaban wa da janar manaja na gidan kuma wato Ahmad Tijjani Lawal, sai shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Malam Musa Tijjani, da kuma injiniya da ya tsayuwa ta mazaje shirin ya zo kai tsaye, wato Salihi Dan Mutan Gyaɗi-gyaɗi, Hamisu Musa Sidi ya sarrafa na'ura kuka ji shirin rangadadau. Ni Ismaila Mabo ya san da na gabatar da gudunmuwar yan uwa abokanan aiki Kirika Sama da kuma yar mutan Jingau Kallabi tsakanin huluna, nake cewa a tara ran Litinin idan Allah ya kai mu.